Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da 31 ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Rabi ce ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa Iran za ta gudanar da jana'izar shugaban Hamas wanda aka kashe jiya Laraba. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da abi hanyoyin diflomasiya domin ganin an kauce wa bazuwar rikici.
Zanga-zanga na daram bisa ga tsari za a kai kwana 10 domin zanga-zanga nan ita ce yare wanda gwamnati take ji kawai.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin agaji sun fara nuna damuwa kan yadda ƙasashe ke mayar da 'yan ƙasar gida.
Sun zo cikin wani lokaci wanda ke cikin gida yana kukan rashin abinci da rashin kwanciyar hankali, kuma sai ga su kuma an ƙara kawo su. Akwai matsaloli wanda sai gwamnati dole ta tashi tsaye.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Iran za ta gudanar da jana'izar shugaban Hamas Ismail Haniyeh a yau, wanda aka kashe jiya Laraba. Jagoran juyin juya halin na Iran, Ayatollahi Ali Khamenei ne zai Khamenei ya ce ƙasarsa za ta mayar da martani tunda a cikin ƙasar aka kashe shugaban Hamas ɗin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bai ce komai kan kisan ba, sai dai ya gargaɗi 'yan Isra'ila cewa ranaku masu cike da ƙalubale na dab da zuwa. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da a bi hanyoyin diflomasiya domin ganin an kauce wa bazuwar rikici a Gabas ta Tsakiya. Kwamitin ya bayyana haka ne a wajen wani taron gaggawa da ya kan kisan shugaban Hamas. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kira kisan da babban haɗarin da ka iya haddasa bazuwar yaƙi a yankin. Jakadan Iran shi ma a Majalisar Ɗinkin Duniyar ya bayyana harin da na ta'addanci. Ƙasashen China da Rasha da Algeria sun yi Allah wadai da harin. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce wasu mutane uku da ake zargi da kitsa kai harin ta'addanci a birnin New York shekaru 23 da suka gabata sun cimma matsaya. Kafofin watsa labaran Amurka sun ba da rahoton cewa Khalid Sheikh Mohammed da abokanansa biyu sun amince za su ansa laifinsu domin kauce hukuncin kisa. An tsare mutanen uku a gidan yari na tsawon shekaru ba tare da an yi masu shari'a ba.
The White House said the president's office had played no role in the negotiations.
Wakiliyar BBC ta ce fadar White House ta ce babu hannun ofishin shugaban ƙasa wajen cimma yarjejeniyar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ɗan takarar shugaban ƙasar Amurka a zaɓen da za a yi a watan Nuwamba, Donald Trump, ya nuna shakku kan launin fata 'yar takarar jam'iyyar Democrat da ake hasashen za ta zama abokiyar karawarsa a zaɓen. A wajen wani taron manema labarai na baƙar fata, Trump ya ce Kamala Harris na ikirarin cewa ita 'yar Indiya ce, sai dai 'yan shekarun baya kuma sai ta rikide ta koma baƙar fata.
She was only promoting Indian heritage. So I don't know, is she Indian?
Ya ce ko da yaushe tana yada al'adun Indiya, to ban sani ba ita ba Indiya ce ko baƙar fata, ina girmama dukkan biyun. Fadar White House dai ta bayyana kalaman nasa da cin fuska ga 'yan takarar. 'Yan sanda a babban birnin Venezuela Caracas sun kai samami ofishin jakadancin Argentina inda manyan 'yan hamayya shida ke ɓoye. Argentina ta ƙi amincewa da Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar bayan da aka bayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen na ranar Lahadi. 'Yan hamayya sun ce suna da shaidun da ke tabbatar da cewa Mr. Maduro bai ci zaɓen ba. Shugaba Maduro ya zargi jagororin hamayyar ƙasar da rura wutar rikici.
President Maduro gave a statement where he said that he was going to be asking.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Maduro ya ba da sanarwar zai umarci kotun kolin ƙasar ta ɗauki mataki kan masu zanga-zangar da ya kira da 'yan ta'adda. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Masu gabatar da ƙara a Amurka sun cimma matsaya da mutumin da ake zargi da kitsa harin 11 ga watan Satumba ta 2001, wato Khalid Sheikh Mohammed, da wasu mutane biyu da ake tuhumar su tare. A jiya ne dai ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta sanar cewa sun cimma matsaya da mutanen su uku, amma bata bayyana sharuɗan matsayar ba. Sai dai rahotanni sun ce mutanen sun amince su amsa laifin tuhumar da ake musu domin a yanke musu ɗaurin rai da rai a maimakon hukuncin kisa. Ga fassarar rahoton Jenny kuma.
Masu gabatar da ƙara sun yi zargin cewa Khalid Sheikh Mohammed shi ne ya kitsa hari mafi muni da aka kai wa Amurka wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙasar. Shi da Walid bin Attash da Mustapha Al-Hausawi sun shafe shekaru kusan 20 suna tsare a sansanin gwale-gwale na Guantanamo Bay. Sai da aka shafe tsawon shekaru ana ta kai ruwa rana tsakanin masu gabatar da ƙara da lauyansa a gaban wani alƙali akan ko azabtarwar da aka yi musu ta gurɓata shaidar da aka samu a kansu. Ko da yake kawo yanzu ba a bayyana sharuɗan matsayar da aka cimma ba, amma kafafen yaɗa labaran Amurka sun rawaito cewa masu gabatar da ƙara sun aika da wasiƙa ga iyalan mutanen da hare-haren ya ritsa da su game da al'amarin. Rahotannin sun ce babban mai gabatar da ƙara ya rubuta cewa shawarar amincewa da buƙatar mutanen abu ne da aka cimma ba cikin sauƙi ba, amma a cewarsa ita ce hanyar da ya kamata a bi domin tabbatar da adalci. A ƙarƙashin matsayar da aka cimma, mutanen su uku sun amsa aikata laifin da ake tuhumar su, yayin da a ɗayan ɓangaren masu gabatar da ƙara za su nemi a yanke musu hukuncin ɗaura daga matakin, tana mai cewa babu rawar da ofishin shugaban ƙasa ya taka a tattaunawar da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu.
A gaida Raliya Zubairu da fassarar rahoton Jenny Kuma. To muna kama ku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yayin da 'yan Najeriya ke shirin fara zanga-zangar gama gari tun daga yau Alhamis 1 ga watan Agusta domin jawo hankali game da ƙaruwar matsin rayuwa ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa da jama'ar ƙasar da dama ke fama da su. Mun duba shirye-shirye da matakan da aka ɗauka game da ita wannan zanga-zanga, ga kuma rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya haɗa mana.
Duk da ƙoƙarin ɓangaren gwamnati da na shugabannin al'umma da na addini da dai sauran masu ruwa da tsaki na lallashi da bayar da alwashi har ma da bayar da tabbaci na bin matakan shawo kan matsalolin tsadar rayuwa domin dakatar da zanga-zangar kwana 10 da ake shirin fara gudanarwa a duk faɗin Najeriya daga yau. Da alamu waɗanda suka shirya wannan zanga-zanga suna nan kan bakansu. Ga kuma ta bakin Barista Solomon Dalung, tsohon ministan matasa da wasanni kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke cikin wannan zanga-zanga a yankin arewacin Najeriya.
Zanga-zanga na daram bisa ga tsari za a kai kwana 10 ana wannan zanga-zanga kafin a sake kuma a tsara yadda za a ci gaba daga nan, domin zanga-zanga nan ita ce yare wanda gwamnati take ji kawai. Cikin safiyan nan za a tada zanga-zanga na nuna rashin gamsuwa da yadda ake mulkan mutane a Najeriya, wanda ta haifi yunwa, talauci da rashin tsaro a wannan kasan.
Dangane da fargabar da ake ta bayyanawa cewa wannan zanga-zangar lumana ta iya rikidewa ta koma tashin tashina kuwa, jigon zanga-zangar ya ce sun yi tanadin duk da ya kamata don kaucewa hakan.
Mun riga mun ja wa mutanenmu kunne, muka fidda sare-sare yadda za a gudanar da zanga-zanga ta lumana, kuma magana mai ƙarfi cewa duk wanda an gan zai taba kayan wani ko zai fasa shagon wani ko zai kai ma a kayan gwamnati hari, to a kama shi a mika shi ga jami'an tsaro, domin ba shi yiwuwa 'yan Najeriya su fita suna neman hakkinsu sale nan kuma a zalunce wani.
Comrade Adamu Sambo yana cikin masu shirya zanga-zangar a yankin kudancin Najeriya. Can ma ya ce sun shirya tsaf.
Mun shirye-shirye da dama wanda yake za a fito a yi wannan zanga-zanga. Duk abubuwan da ake buƙata mun riga mun tanadar da shi. Za a yi zanga-zangar nan kuma na lumana, ba tare da tashin hankali ba, ba tare da bata dukiyan al'umma ba. In wasu section suka ce su ba za su fito ba su yi zanga-zanga, wannan ya rage nasu. Babu wani abu ko kuma wani dan siyasa ne ko wani zai zo ya ce ba zai amfani da dama ko kuɗi ko wani abu domin ya dakatar da mu, da zai taɓa yiwuwa ba ne. Mun tsaya daram.
Tuni dai jami'an tsaro a matakai daban-daban suka tanadi hanyoyi irin na kan da garke a ɗaukacin jihohin Najeriya gami da babban birnin tarayya Abuja domin ganin wasu ɓata gari ba su yi maye fake da agana sun tayar da zaune tsaye ba a lokacin wannan zanga-zanga wadda masu shirya ta suke ta nanata cewa ta lumana ce. Babban abin fata game da wannan zanga-zanga dai shine a kwashe tuwanta da mara.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To kan batun zanga-zangar da za a fara a yau din a Najeriya, manyan jami'an gwamnatin APC sun kare matsayarsu ta jan hankalin mutane kan su yi taka tsantsan, duk da cewar a shekarun baya su ma sun gudanar da zanga-zanga lokacin suna jam'iyyar adawa. A hirarsa da editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko, gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda ke cikin ayarin jigajigan APC waɗanda suka yi zanga-zanga a shekarun baya, ya ce bambancin su da na yanzu shine su sai da suka rubuta hukumomi tare da neman izini da fayyace tsarin yadda suka yi tasu zanga-zangar.
Na ma ga wani tsohon foto da ake yawo da shi a wanda muke yi na 2015 a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar APC. Abinda galibi mutane ba su gane ba shine a wancan lokacin a jam'iyyance ina sakatare, babban sakatare na ƙasa na jam'iyya, mu muka rubuta wa hukumar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro cewa ga abin da muke so mu yi, muna so mu yi tattaki, kuma aka ba mu izini a rubuce wa jam'iyya. Sannan muka gayyato shugabanni. Ta lumana ce, babu wani abin da ya faskara wanda ya
Amma za su ce kamar ku kun yi zanga-zanga lokacin ku, kuma yanzu kuna ta nuna musu kada su yi.
A'a, ko yanzu abin da yake faruwa, ai ita gwamnatin tarayya bata ce kada a fita a yi ba. Abin da ta ce shine a samo wanda za su rubuta wa hukuma, mu ne shugabanni a ƙarƙashin jagorancin mu, ga yadda muke so mu yi, ga lokacin da muke so mu yi, ga inda muke so mu yi. Kaga wannan ai an sani, ko da ya faskara an san su wa za a nema, domin haka ita ka'ida ta zanga-zanga a ƙarƙashin mulkin demokradiyya take.
To kamar mutane za su ce ga tsadar rayuwa, ga yunwa, ga talauci, kuma kada su fito su bayyana ra'ayinsu kenan?
Ita gwamnati tana da hanyoyi da yawa na jin koken mutane. A in ka duba a nan a gwamnatin tarayya akwai matakai da suka ɗauka. Da ba a sai da mai da ɗanyen mai da naira, da dala ake sayarwa. Yanzu kuma aka ce za a sayar da naira. To kaga irin wannan soye-soyen da sauransu da aka bijiro su, waɗannan duka ai suna daga cikin shauraron koke-koken mutane. Sannan kuma idan akwai manya na ƙasa wanda suke gani za su iya su fito su jagoranci mutane su yi tattaki su kai wa shugaban ƙasa wasiƙa, ko kuma a'a su kai wa babban inspector general, ko kuma wani dai jami'i ko majalisar tarayya ko wani wuri su kai koken nasu, wannan bisa tsari haka ake yi. So amma duba da yadda yanzu a duniya duka duk inda aka fara zanga-zanga irin mara fuska da yadda take karewa, to kaga kuma Najeriya da zama da ake yi da matsaloli da ake ciki na rashin tsaro da sauransu, asaran zai kare akan mutane ne, ko na rai ko na dukiya.
Su matasan nan da suke cewa sun ji sun gani za su fito, kamar wace shawara za ka ba su?
Komai yana buƙatar shugabanci. A demokradiyya ai ba wanda zai ce kada mutane su fito su nuna kokensu, amma kone-kone da sauransu ba shine ai nuna wa gwamnati fushi ba. A'a, akwai hanyoyi da dama na nuna hukuma tsari na yadda za a tafiyar da abu.
Mai Mala Buni kenan, gwamnan jihar Yobe. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne 'yan Najeriya suka fara wata zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya domin nuna rashin amincewa da matsin rayuwa da kuma abin da suka kira rashin shugabanci na gari a ƙasar. Sai dai kuma kan al'ummar ƙasar ya rabu game da dacewar wannan zanga-zanga, yayin da wasu ke ganin mataki ne da ya dace.
A ni ban ga wani aibi akan yin zanga-zanga ba. Yanci ne da a cikin yantoci da ake da su guda 14 a tsarin mulkin Najeriya. In fact, ba za ka taɓa samun shi a wani salon mulki in ba salon mulkin demokradiyya ba.
Wasu kuma na ganin akasin haka.
Kuma in ka duba da yanda halin da muke ciki zo na yunwa da sauran irin kiraye-kiraye da ake yi yanzu ma, ai ba za ma cewa wai mu yarda da cewa zuwa wani peaceful demonstration, ai ba taɓa yin peaceful ba. Ka ɗauki nan kurkusan da aka yi na bayan na yan SARS, ƙarshe ta me faru?
To menene ra'ayinku game da wannan matakin na zanga-zanga? Ko kuna ganin ita ce mafita daga halin da Najeriya ta shiga? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To.
To sai a kasance da mu gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar domin jin shirin. Za kuma ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata agogon Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabir Runka ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin za mu je Kano, za kuma mu kama ku labarin wasanni. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa hukumomin ƙasar Algeria sun koro baƙin haure 'yan asalin ƙasar kimanin 2,000. A yanzu haka dai wasu baƙin hauren kimanin 500 suna Agadas bayan an koro su daga ƙasar Libya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai na koro dubban bakin haure 'yan asalin ƙasar jamhuriyar Nijar da ma na wasu ƙasashen Afirka zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar daga ƙasashe biyu makwabta, Algeria da Libya, na zuwa ne a daidai lokacin da yawancin ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa da ke aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka dakatar da gudanar da ayyukansu na bayar da taimako ko kuma agaji a cikin al'ummar ƙasar. Abdu Dannaito na ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Kodaye a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ko yaya yake kallon wannan lamari na korar bakin haure da yanzu yawancin su suke zamne dangalgal a cikin jihar Agadez da ke arewacin ƙasar? Sai ya ce.
Lalle tabbat cikin 'yan kwanakin nan matsaloli sun afku. Menene matsalolin da suka afku? An koro mutane daga Libya, dama wannan mun san ana yi. Sannan kuma gashi yanzu Algeria ita ma ta koro mutane. To ka san ba nan ba gizo ke saƙa. Inda gizo ke saƙa, kamar in aka hiddo mutane daga Algeria, wani bi yawanci ma ba 'yan Nijar ba ne. To kaddara ma mu tsaya ga namu 'yan Nijar. Namu 'yan Nijar da ake korowa, kaga an koro su cikin wani yanayi wanda bai dace ba. Da kamar an ce akwai shiri ne, ita Algeria ba haka ya kamata ta yi ba. In ta kama sai ta kira Nijar, sai ta gaya mata, ko ambasada ya yi ruwa ya tsaki jirgi ya ɗauko su ya maido su gida. Amma yanzu an turo su bisa hali wanda ba shi ba, tana yiwuwa wani ma ya kawo, wani bai kawowa. Kuma yanzu inda suke nan suna cikin matsala saboda suna bakin iyaka, kuma kowa san iyakan nan Sahara ce. Na farko kenan. Na biyu, kaga an turo su cikin mawuyacin lokaci saboda masu jin kai na ƙasar duniya masu taimakawa duk kowane ya dakatar da aikin shi Nijar. Wannan mun san akwai matsala, amma za mu bin mutane masu hannu da shuni na gida mu ce su taimaka don Allah, saboda kamar yadda muka ma 'yan Najeriya lokacin da aka koro su daga inda suka samu rashin kwanciyar hankali muka riƙe su, to balle namu na gida, insha Allah mu san yadda muka yi da su.
Aksarin ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ke cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a baya suna taimakawa bakin gwalgwado, ganin yanzu yawancin irin waɗannan ƙungiyoyi sun saɓi gudansu sun bar ƙasar. Kowane irin matsaloli ke gani za a iya fuskanta game da ƙaruwar zuwa waɗannan bakin haure?
Yanzu irin abubuwan da suke iya faruwa, kaga sun zo cikin wani lokaci na damana wanda ke cikin gida yana kukan rashin abinci da rashin kwanciyar hankali, kuma sai ga su kuma an ƙara kawo su. Kaga wannan abu kenan, nan ma sai an yi taka tsantsan saboda wanda ya rasa yana iya shiga mugun hali. Shi yasa muke ganin akwai matsaloli wanda sai gwamnati dole ta tashi tsaye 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 tsayin daka don ta gyara wannan al'amari.
A yanzu haka dai bakin haure 'yan ƙasashen Afirka da dama sama da 7,000 ne da aka koro daga ƙasashen Algeria, wasu kuma daga ƙasar Libya, ke zaune a garin Asamak da ke cikin jihar Agadez a arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma bari shirin ya nufi Ghana, inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta amince da ƙudurin dokar yin raba daidai wajen mukamai a ƙasar tsakanin mata da maza. An jima dai ana ta taɓurza wajen ganin an amince da dokar, sai dai daga bisani majalisar ta amince da ita. Matan Ghana da dama sun nuna jin daɗin su kan wannan mataki da majalisar dokokin ta ɗauka. Ga rahoton Fahad Adam.
Bayan kwashe shekara da shekaru da aka yi ana kwan gaba kwan baya da Majalisar Dokokin Ghana ta yi a wurin samar da dokar tabbatar da daidaiton jinsi, yanzu dai ana iya cewa haƙa ta cimma ruwa bayan ƙudurin dokar yanzu ya zama doka. Dokar ta haye ne bayan tsallake karatu na uku a Majalisar Dokokin, inda baki ɗayan 'yan majalisar suka amince da ita. Mr. Alban Sumana Bagbin shine kakakin majalisar.
Honorable members, those in favor of the third reading of the bill, say aye. Those against, say no.
Ya ce masu girma 'yan majalisar dokoki waɗanda suka amince da karatu na uku na wannan ƙudiri su ce eh, Wayanda kuma ba su amince ba su ce a'a.
Honorable members, the ayes have it. Affirmative action, Gender
'Yan majalisa wayanda suka amince sun yi rinjaye, domin haka bayan karatu na uku na wannan ƙudurin doka na tabbatar da daidaiton jinsi na shekara ta 2024 ya samu amincewar ya zama doka. Yanzu dai hakan na nufin cewa dole ne a rinka samar da daidaiton jinsi a wurin riƙe mukaman gwamnati da ma na wuraren aiki da kuma harkokin gudanarwar mulki, kuma saɓanin hakan ya zama karya doka. Yanzu dai shugaba Nana Akufo-Addo ake jira kawai ya rattaba wa dokar hannu sannan ta fara aiki. Sai dai wasu masu rajin samar da daidaiton jinsi suna ganin cewa har yanzu fa akwai sauran rina a kaba. Jamila Ibrahim Mai Zango wata 'yar jarida ce mai rajin daidaiton jinsi a Ghana.
To wannan dai sai mu ci Alasan barka, saboda an daɗe ana dako wannan rattabawar, la'akari da an kwashe gwamman shekaru kamun wannan ranar ta iso. Kuma wannan ayar doka, babbar fatar ita ce a gani a zahiri, a gani kuma aikatance, kuma ya kasance ƙuduri ne ba na mata kawai ba, ya kasance ƙudurin doka ne na kowa na ci gaba kuma domin ci gaban al'umma. Kuma nan gaba idan gwamnati ta ware kuɗaɗen aiwatar da wannan ƙudurin, a tabbatar da cewa kamata ya yi magabata su jajirce don tabbatar da kundin tsarin doka ya yi aiki. Sannan kuma daga ƙarshe abin da zan ce ne, kamata ya yi shugaban ƙasa Nana Akufo-Addo ya yi gaggawar tantancewa biye da sahale wannan ƙudurin ya zamto doka, saboda akwai alamar nuna sanyin gwiwa ta ɓangaren shi, har ma musamman la'akari da kalamansa a taron nan na mata da aka yi a Canada na Women's Believer Conference, inda ya ce matan Ghana ba sa nuna ko ba su nuna wata bajinta ta musamman ba, wanda faɗin hakan ya cusa mata shakku a zukata. Sannan saboda kuma har wa yau mata su ne uwayen giji, kuma suna da tagomashi mai tarin yawa da har wa yau al'umma za ta iya mora daga gare su.
Mata 40 ne kacal daga cikin 'yan majalisar dokokin ta Ghana su 275, duk da yake alƙaliyar alƙalai ta ƙasar ta Ghana mace ce, amma ana samun ƙarancin mata musamman a ɓangaren manyan mukamai masu muhimmanci a ɓangaren gwamnati da ma ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu. Abin da ya sa da yawa kenan suke fatan cewa wannan sabuwar doka za ta kawo gagarumin sauyi a wannan ɓangare domin inganta rayuwar mata da ba su damar taka rawar da ta kamata. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga Ghana bari mu sake komawa Najeriya, inda a jihar Kano jam'iyyun hamayya suka bayyana cewa hukumar zaɓe ta jihar bata sanar da su a hukumance cewa ta tsayar da ranar da za ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi ba. Wannan dai na zuwa ne yayin da hukumar ta tsayar da ranar 30 ga watan Nuwambar shekarar nan a matsayin ranar da za a yi zaɓen shugabannin ƙananan hukumomin da kansiloli. Abinda 'yan hamayya suka ce ba a sanar da su ba cewa an ɗauki wannan mataki. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Hukumar zaɓen ta jihar Kano ta ce ta tsayar da ranar 30 ga watan Nuwambar shekara ta 2024 ne bayan ganawar da suka yi da dukkan masu ruwa da tsaki a jihar. Shugaban hukumar, Farfesa Sani Lawal Malumfashi, ya ce za su fara shirye-shiryen zaɓen daga ranar 15 ga watan nan na Agusta zuwa 30 ga watan Nuwambar shekarar nan. To sai dai babbar jam'iyyar hamayya ta APC a Kano ta ce a kwararo ta ji maganar, ba a tuntuɓe su ba. Ahmad Arwa shine kakakin jam'iyyar a Kano.
Ina son tabbatar maka da cewa mu dai uwar jam'iyyar APC a nan jihar Kano, a gwamnatin jihar Kano bata ba mu takarda a rubuce tana sanar da mu cewa ta fitar da lokacin da za ta aiwatar da zaɓen ƙananan hukumomi ba. A mu ma mun ji ne kawai akan titi, wadda ya kamata ita gwamnati za ta rubuta wa dukkanin jam'iyyu cewa an fitar da wannan lokaci, za a aiwatar da zaɓe wata kaza, ga kuma ƙa'idoji na wannan zaɓe da zai kasance, kuma kowace jam'iyya za ta duba ta ga wannan abin da aka yi aiza ya yi daidai da abin da ya kamata ko kuma a'a, akwai wani shawara.
Kazalika shi ma shugaban majalisar jam'iyyu ta Interparty Council a Kano, Alhaji Isa Nuhu Isa, wanda kuma shine shugaban jam'iyyar Zenith Labour Party, ya ce ba a sanar da su ba.
Wannan abun a kafafen yaɗa labarai muke ji, ba a yi da mu ba, ba a zauna da mu ba, ba a sanar da mu ba. Kuma mu muke da ruwa da tsaki a wannan abu. Kaga ba mu sani ba ko da ƙungiyoyi za su yi zaɓen, amma in dai da jam'iyyu za a yi zaɓen nan, to ya kamata a ce mun sani kuma an zauna da mu, an nemi shawarwarin Mu fitar da ranar ma ya kamata a ce tare muka zauna muka yarjejeniya, domin muke da matsaloli, su ma suke da matsaloli.
To sai dai shugaban hukumar zaɓen a jihar Kano, Farfesa Sani Lawal Malumfashi, ya ce sun gayyaci jam'iyyun a hukumance.
Na ba kwamishina na mai kula da harkokin jam'iyyu dama ya gayyaci jam'iyyu. Kuma mun kira chairman na Labour Party a wani lokacin, shine muka ba ma takaddun invitation notice din da acknowledgement copy da ya je ya ba su. To amma ban san dalilin da yasa ba su zo ba. Amma ku sani wannan kuma rashin zuwansu ba zai shafi wato notice na zaɓe ba. Babu inda aka ce a Electoral Act na 2022 da dokokin zaɓe na jihar Kano da tsarin mulki cewa hukumar zaɓe sai ta zauna, jam'iyyu ne za su zauna ma su tunanin yaushe za a yanke shawara akan yaushe ne ma za a yi zaɓe. Babu inda aka yi.
Farfesa Malumfashi ya ce daga ranar 15 zuwa 31 ga watan nan na Agusta za su fitar da tsare-tsaren yadda zaɓen zai kasance ga masu ruwa da tsaki. Sannan kuma ya ce za a fara sayar da fom ɗin tsayawa takara ga dukkan jam'iyyu daga ranar 1 ga watan Oktoba zuwa 16 ga watan, inda ya ce ana fatan fara kamfen a ranar 6 ga watan Satumba zuwa watan Nuwamba. Hukumar zaɓen ta jihar Kano ta tabbatar da cewa ranar 30 ga watan Nuwambar za a gudanar da zaɓen. Baya ga kasancewar jihar Kano cibiyar harkokin kasuwancin arewacin Najeriya, ga alama za a iya kiranta cibiyar siyasar yankin, saboda yadda hamayya da caccakar juna tsakanin jam'iyyu ke da zafi da ɗaukar hankali, abin da ya sa manazarta ke cewa lalle zaɓen ƙananan hukumomin akwai kallo, saboda yadda jam'iyyu a jihar ke bugun ƙirjin cewa za su fafata, duk da kasancewar Kwankwasawa sun ce sun yi shirin gwada farin jininsu tun bayan da suka ci zaɓen gwamna da wasu kujeru a babban zaɓen 2023. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice.
An ci taron Manchester City sama da fam miliyan 2, kwatankwacin sama da naira biliyan 4, saboda jinkirta fara wasannin Premier da kuma sake koma cikin fili da wuri bayan hutun rabin lokaci har sau 22 a cikin shekaru 2 da suka gabata. Club din ya yarda da cewa sun saba ka'idojin Premier League da suka shafi lattin fara wasanni. Mai riƙe da kofin Premier League ta yi lattin take ta mola sau takwas a kakar 2022-23. A kakar bara kuwa an samu ƙungiyar da karya ka'ida 14, har da lattin fara wasa sau 11 da kuma latti huɗu daga hutun rabin lokaci. Tuni kuma Manchester City ta amince da cefanar da dan wasan Brazilian Couto ga Borussia Dortmund. City ta ɗauki dan wasan yana da shekara 19 2020, amma kuma bai taba buga ƙungiyar wasa ba, wadda ta bayar da aransa ga Girona, sannan ya kaka ɗaya a Braga. Chelsea ta kammala ɗaukan golan Villarreal Phil Jensen kan kwantaragin shekara 7. Dan wasan tawagar Denmark mai shekara 22 ya buga Villarreal wasa 37 a kakar da ta wuce. Atletico Madrid na tattauna da Chelsea domin sayan Conor Gallagher mai shekara 24, yana hutu ne bayan da ya buga wa tawagar Ingila gasar Euro 2024 a Jamus a watan jiya, wanda Spaniya ta lashe. Sai dai Gallagher bai amince da kunshin kwantaragin da aka gabatar masa ba ta koma Spaniya taka leda. Amma ana kyautata zaton Chelsea za ta sayar da shi, wanda ya shiga kaka ƙarshe yarjejeniyarsa Stamford Bridge. Crystal Palace na shirin kammala sayan Ismaila Sarr daga Marseille. Ana sa ran dan wasan mai shekara 26 zai rattaba hannu kan kwantaragin shekara 5 a Selhurst Park. Sa ya koma Marseille daga Watford a watan Yulin bara kan kuɗin da ba a fayyace ba. An ga sabon dan wasan da Manchester United ta ɗauka a bana, Leny Yoro, sanye da takalmin kariya kuma yana amfani da sanduna a sansanin horon ƙungiyar Amurka. Ya ji rauni ne a wasan sada zumunta da United ta doke Arsenal a Amurka ranar Asabar. Wannan koma baya ne ga ƙungiyar Old Trafford, wadda ta ɗauki dan ƙwallon daga Lille ranar 18 ga watan Yuli domin ƙara ƙarfin gurbin matsare mata baya, sai gashi ya fara da cin karo da tasgaro tun kan a fara kakar bana.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni a taƙaice. Sai ku biyo mu a shirin mu na hantsi domin jin cikakken labarin wasannin. Kuma za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don samun ƙarin wasu labarin wasannin. Akwai labarin mata masu shayarwa da ke fafata a gasar Olympic. Kuma babban labarin da ke shafin muna cewa shin wani hali ake ciki kan batun zanga-zanga a Najeriya. Akwai kuma bidiyo na daga bakin mai ita tare da barista na shirin kwana 90. To baki ɗaya kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Raliya Zubairu ta shirya, Lawal Nuhu Suleiman ya haɗa mana sauti. Sunana Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.